An saka dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a jihohin Kano, Borno da Yobe. Duk a cikin zanga-zangar, waɗansu fusatattun matasa sun bankawa motar jami'an tsaron Civil Defense wuta a Katsina. Wani matashi da ya shiga zanga-zangar adawa da masu zanga-zangar tsadar rayuwa a Abuja ya ce ₦5,000 aka bashi domin yin wannan aiki. Ga labaran bi da bi tare da ni Abdullahi Garba Jani. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanar da ƙaƙaba dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24, wato 24 hour curfew a turance, a faɗin jihar. A wani taron manema labarai a Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce dokar ta zama wajibi duba da yadda zanga-zangar da ke gudana a sassan Najeriya ke neman rikidewa zuwa tarzoma. Gwamnan ya ce sun sanya wannan dokar ne domin su daƙile masu amfani da damar domin yin sata da kwasar kayan al'ummar da basu ji ba basu gani ba, da har hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci ɗaukacin jami'an tsaro a jihar ta Kano da su tabbatar da an bi wannan doka yadda ya dace. A wani labarin mai kama da wannan, 'yan sanda a jihar Borno sun sanar da ƙaƙaba dokar hana fita can ma ta tsawon sa'o'i 24, biyo bayan fara zanga-zangar da suka ce ta rikide zuwa tashin hankali. A cikin wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Kenneth Daso da DW Hausa ta gani, rundunar 'yan sandan jihar ta ce bayan tashin hankalin da ya biyo bayan zanga-zangar, an kuma samu fashewar wani abu a yankin Kawuri da ya sanadiyar mutuwar mutane 16 tare da jikkata waɗansu da dama. 'Yan sandan suka ce bayan faruwar hakan ne gwamnan jihar Profesa Babagana Umara Zulum ya umarci da kafa wannan doka domin samar da tsaro a lungu da saƙo na jihar. Sanarwar ta ce dokar ta fara aiki nan take. A jihar Katsina kuwa, bayanan da DW Hausa ta tattara na cewa waɗansu fusatattun matasa sun bankawa motar jami'an tsaron Civil Defense wuta a kusa da gidan gwamnatin jihar. Sai dai ana zargin jami'an tsaron sun harbi wani matashi da bindiga a daidai lokacin da yake yunƙurin kutsa kai cikin gidan gwamnatin jihar ta Katsina. A unguwar Ƙofar Ƙaura cikin ƙwarar birnin Katsina ma, jami'an tsaro sun tarwatsa gungun waɗansu matasa da suka tare titi suka fara bankawa tayoyi wuta. An dai ga yara ƙanana a cikin unguwanni suna zagayawa da sunan zanga-zanga a cikin ƙwarar birnin jihar. Sai dai har yanzu ɓangaren gwamnati da sauran hukumomin tsaro ba su ce uffan ba game da wannan zanga-zanga. Wani matashi da ya ce an ɗauki nauyinsa domin ya yi zanga-zangar adawa da masu zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya, ya bayyana cewa alkawarin kuɗi ₦5,000 aka yi masa, shi ya sa shiga wannan zanga-zanga. Matashin da jaridar Punch ta yi hira da shi ya shaida cewa daga cikin waɗannan kuɗi ₦5,000, tuni an riga ya an bashi ₦2,000, an ce sauran cikon ₦3,000 sai an kammala aiki. Da ake zantawa da mutumin da jaridar bata ambaci sunansa ba a Abuja, ya ce ga yunwa yana ji kuma ya san cewa wannan kuɗi ₦2,000 ba za su iya saya masa abinci ba, amma a haka ya haƙura ya karɓa. A jihar Kaduna kuwa, 'yan sanda sun ce sun yi nasarar cafke mutane 25 da ake zargi da hannu a tayar da hatsaniya da harar kayan gwamnati a yayin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar. A cikin wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Mansur Hassan ya fitar, ta ce wasu daga cikin waɗanda aka kama ɗin mabiya mazhabar Shi'a ne. Sanarwar ta ce daga cikin makaman da aka samu wajen mutanen da ake zargi har da bindiga samfurin AK-47 da wuƙa samfurin 'yar kube, wato jackknife a turance, da alburusai da kuma kayan 'yan sanda. Da wannan labari na kama waɗansu mutane 25 da ake zargi da tada hatsaniya a yayin gudanar da zanga-zanga a Kaduna, labaran namu na wannan lokaci suka kawo ƙarshe. Sai dai kafin in ban kwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka rigaya kuka saurara. Tun da farko kun rigaya kun ji cewa an saka dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a jihohin Kano, Borno da kuma Yobe. Waɗansu fusatattun matasa sun banka wuta ga motar jami'an tsaron Civil Defense a Katsina a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. Duk a cikin labaran kun riga kun ji cewa wani matashi da ya shiga zanga-zangar adawa da masu zanga-zangar tsadar rayuwa a Abuja ya ce ₦5,000 aka bashi domin yin wannan aiki, inda ya ce an bashi ₦2,000, za a cika masa ₦3,000 idan sun kammala aikin da aka basu.
Ƙarshen labarin kenan. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa, ni da na karanto Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.